Bismillahirrahmanirrahim. Kamar yadda Ummu Anum ta saba, duk sanda takawa ya zo Saudiya, yakan zo har gidansa gaisa, domin dai a halin da take ciki su kaɗai take makallan 'yan uwa. Su kaɗai ta sani a yanzu, sai mijinta, sai 'ya'yanta guda biyu. Ta mance ita wace ce, 'yar wace ce, daga ina take, daga ina ta fito. Wani lokaci hikimar Ubangiji kan saka ta kawo wannan tunanin a zuciyarta, musamman idan tunaninta ya karaɗa ko ina a cikin duniya, ta ga babu wanda ta sani sai 'yan masarautar Gagara Badau, sai mijinta da danginsa da ke a nan. Hakan kan ɗaure mata kai. Sai dai duk yadda ta so ta furta da baki ko ta tambaya, ba ta iyawa. Idan hakan ta kasance, takan zauna ta sha kukanta, ta share hawayenta. Yau ma kamar yadda ta saba ɗin haka ta kimtsa ta fito cikin shirin zuwa gaida takawa. Idan da Ummu ya zo sukan je tare, idan kuma da amaryarsa ne tare ita ma suke zuwa. Sai idan shi kaɗai ne ya zo, sai ta je tare da Anum su gaida shi, ko Anta Mahfuza idan ta shigo. Yau kam sai suka dunguma gaba ɗaya, ita Anum, Umma Bilkisu, sai Anwar da ya shigo gidan babu jimawa shi ma. Dan tun da ya fita sallah sai yanzu yake dawowa, saboda bai san da takawa suka zo ba, balle ya tunanin har da Jawad. Sallama suka yi ƙofar ɗakin, aka amsa masa daga ciki tare da ba su izinin shiga. Jikin Ummu Anum sai tsama yake, tana ta dai ƙoƙarin dannewa da karantuwa ta a zuciyarta. Anum da Bilkisu ne suka fara shiga, sai Umma, sai Ummu Anum, sai Anwar a ƙarshe. Jiya na kwance a kujera, idanuwansa a lamshe tamkar mai barci, sai dai shigowar sa falon ya saka kirjinsa wani irin mahaukacin bugu, irin wanda tun da yake a rayuwarsa zai iya rantsuwa bai taba ji ba. Ya buɗe idanuwansa a hankali, zuciyarsa na wani irin masifaffen tsitsinkewa. Akan Bilkisu da Anum da suka zauna gefen abbansa Anwar ya fara saukewa, ya mai da kan Umma da ita ma ta zauna a kujerar da takawa yake zaune. Sai Anwar da ke tsaye tamkar girki, idanu a ware yana kallon Jawad, da alama da yayi sumar tsaye ne na bazata. Ya mai da kallonsa ga dattijuwar mace da ta juya masa baya suna gaisawa da takawa. Tana sanye da bakar abaya, ta naɗa kanta irin naɗin Larabawa. Jiya ya gaba ɗaya jinin jikinsa na wani ba da zubu zubu zubu, ba zai iya daurewa har sai ta juyo gare sa ba. A matakar dokance yake da son ganin ta, duk da cike yake da fargaba da tsoro har ƙarshen hasashensa ya zama kuskure ne kuma ba ita ɗin bace ba. Ya miƙe a hankali, kafafuwansa na har harɗewa yayin da bugun zuciyarsa da fitar numfashinsa ke fita a matuƙar guje. Miƙewarsa ta yi daidai da miƙewar Ummu Anum, ita ma fuskar ta ɗauke da murmushi. Sun gama gaisawa da taka, tana son komawa kusa da mijinta ta zauna sai a ɗora firar. Dauriya kawai take ita ma tana danna halin da take ciki. Lokaci ɗaya suka yi tsaye suna kallon juna. Kallo mai wahalar fassara ga ma'abocin yinsa da wanda ke kallo. Kallo mai saka razani da firgici da ban mamaki, kallo mai ɗarsa tausayi ga duk wanda idanuwansa zai iya sauka a kansu shi ma. Kafafun Jabbar sun kasa ɗaukar gangar jikinsa, mahaifiya ta wuce gaban wasa, jini ba ƙarya ba ne, musamman irin na uwa da 'ya'ya. Ko shekara 1000 yi bai ganta ba, sai ya gane shekarun da ta bar sa ba zai yiwu ya iya manta fuskar ta ba, musamman da ya zama yana kallon ta a hoto a koda yaushe. Manyan ta kawai da ƙiba da haske ta ƙara na alamun girma da jin daɗi. Ƙasa ya zube bisa gwiwoyinsa, jikinsa na rawa, kansa na wani irin masifaffen tsara masa tamkar zai tsage gida biyu. Cikin rawar harshe da kwararowar hawaye bisa kumatunsa ya ce, "Ummuna." Ummu Anum da ke tsaye cikin maiwacin hali da ruɗanin zuciya da gangar jiki, idanuwan ta kafa akan Jawad, ko kyaftawa ba ta yi. Ta daga hannu da ƙyar tana mai nuna shi da yatsanta manuniya, jikinta na wani irin rawa. Mai kama da Anwar ɗinta, wane ne shi? Daga ina yake? Ya kai kamanninsa da Anwar ɗinta? Mutum ɗaya ta san duk duniya yana kiranta da wannan sunan. Sai dai wane ne, a ina yake, a yaushe ne kuma? Bakinta rawa yake amma ta gaza farce komai, sai ta yi luga ya za ta faɗi. Wani irin wawan miƙewa Jawad da ya taro ta jikinsa daidai da zaburowar Anwar, shi ma yana ƙoƙarin taro ta, sai kai hannunsu ya haɗe waje guda suka tallafo ta a tare. Zambar su ma 'yan falon duk suka miƙe tsaye banda takawa kawai da ya rake abinsa, duk da shi ma jikin nasa duk ya sakwat. Daga can Anum ta kwala kiran sunanta cikin kukan da take yi tun farkon durƙushewar ji a gaban Ummu Anum. Bilkisu ma hawayen take yi. Abin tausayi da tashin hankali, daga Jawad har Anwar kuka suke suna faman girgiza Ummu Anum da kiranta. Jiya na faɗin, "Ummu na, Ummu na, please Ummu na, ki buɗe idanuwanki ki ganni, ni ne ji ɗinku ke da Abba, kar ki ce ba haka ba, dan Allah. Dan Allah Ummu na, zuciyata za ta buga, ki tashi ki ganni, ki ce min da gaske ke ce, ba ki zo idanuwa na ke yi ba. Ba mafarkin da na saba yi ba ne, ba tunanin da nake dulmiyawa ba ne. Ki tabbatar min a zahirance ke ce tare da ni Ummu na, ki tashi ki ga ji ɗinki. Ya zamje ɗin gaskiya, dan Allah Ummu na, kar ki ce baki gane ni ba, kar ki ce baki san ni ba."
Ya ja A ɗin ƙarshen da fashewa da wani irin kuka mai ban tausayi da sama zuciya, yana mai kifa fuskarsa saman tata. Anwar shi ma kukan yake yana faɗin, "Ummu Anum, ki tashi dan Allah, ki tashi ka faɗa min shi ɗin ɗan uwanmu ne da gaske. Wallahi ina jin ƙaunarsa mai zafi a raina irin wadda ban taɓa ma wani mahaloki irin ta ba. Ji nake tamkar zan iya rasa numfashi na saboda shi. Ummu Anum, dan Allah ki ce shi ɗan jinin mu ne Ummu." Duk wanda ya ce bai yi hawaye ba a falon nan ƙarya yake, hatta da takawa sai da ya sa hankaci bai tsana hawaye. Abbansa Anwar ya saka gefen mayafinsa da Larabawa ke saka a saman kai ya share nasa hawayen. Kafin ya taka a hankali shi ma ya durƙusa a gabansa, ya ɗago kawunansa ya rungume a ƙirjinsa yana shafa kansu. Fuskarsa ɗauke da ɗan murmushi, ga kwalla da suka sake cika idanuwansa. A hankali ya kai bakinsa saman kan Jawad ya sumbata kafin ya maida akan Anwar shi ma ya sumbata. Cikin harshen Turanci ya shiga lallashinsa da kalamai masu sanyi. Suna cikin haka ambulance ɗin da Abba Siddiq ya kira asibiti ta iso. Mata ma'aikatan asibiti ne suka shigo su huɗu da taimakon su Jawad da har yanzu jikinsa ke a sanye suka kama ta aka ɗaura a gadon gurgura marasa lafiya. Ma'aikatan asibitin ne suka bata da ita, Jawad da Anwar suka take masa baya su ma. Bilkisu da Anum ma miƙewa suka yi da sauri suka bi bayan su. Duk miƙewa su ma suka yi domin bin su, amma sai abban Anwar ya ce Abu Siddiq ya maida su takawa masauki su huta. Noƙewa Ummu ta yi akan ita dai za ta bi bayan su ita ma. Takawa bai ce komai ba suka fito gaba ɗaya. Su Jawad har sun wuce, su Bilkisu ma ba su iske su ba, suna tsaye suna jiran fitowar su Ummu. Ummu, Anti Mahfuza, Bilkisu, Anum suka shiga mota ɗaya suka bi su. Abban su Anwar kuma da su takawa su ma suka tafi a mota guda. Da taimakon su je da su ma suke a motar ambulance ɗin aka fidda Ummu Anum zuwa cikin asibitin. Abinka da inda aka san darajar ɗan adam, dan nan likitoci suka yi mata ta da taimakon gaggawa. Yayin da Anwar da Jawad ke tsaye a ƙofar ɗakin da aka shiga da ita, ko da cike da tsantsar damuwa. Kaɗan kaɗan sai su ɗago su kalli juna, sai dai kowanne ya kasa magana ma ɗan uwansa ko sau ɗaya. Don har sunansu sun musu nauyi. Wurin su kawai suka farfaɗowar rabin numfashinsu, masoyiyar zuciyarsu, mahaifiyarsu, abin alfaharin kowa da sun ƙaho. A wannan halin saboda su suka karaso suka iske su. Daga ita har Anum idanuwansu sun yi luhu-luhu saboda kuka. Ummu duk tana riƙe da hannayensa, idanu kawai je ya zuba musu, amma bai iya cewa komai ba. Sai Anwar ne ya ba mu Ummu amsar tambayar da ta yi akan ina Ummu Anum ɗin. Isowar su Abu su ma ya saka aka ba su wajen zama, domin su Abu sun kasance zuri'a sananniya mai daraja a ƙasar Saudiya, musamman cikin birnin Makka. Nagartattun malamai ne, hafizan Alkur'ani mai girma, suna da manyan makarantu na addini da cibiyoyin magungunan musulunci da suke badawa da sunansa ya zagaye lungu da saƙon birnin na Makka da kewaye da Saudiya ke alfahari da su a ɓangarori da dama na ƙasar. Anwar da Jawad dai sun kasa zama, sai da Abu ya kamo su duk ya zaunar tare da zama tsakiyar su. Jawad shi kaɗai ya san irin matsanancin ciwon da kansa ke masa, amma ya daure ya jure, sai dai ta jijiyar kansa da ta mimmike kawai zaka iya fahimtar yana cikin maiwacin hali. Hannu Abu ya ɗaura akan Jawad ɗin da ya kwantar a bayansa jikin kujera ya lumshe idanuwansa. Hakan ya saka shi buɗe idanuwan da suka jajir ainihin. Addu'a ya fara karantowa yana tofa masa akan nasa. Ji ya mai da idanuwansa ya lumshe, jirin da yake ji na ƙara ƙarfi a cikin idanuwansa. Luhu ya kwanto jikin Abu, alamar shi ma dai ko ya suman ko kuma wani abin da ya daban. Saurin ɗago su Abu ya yana girgiza shi, amma ina numfashinsa yana ya yi dab daga ƙirjinsa. Saurin miƙewa Anwar ya shi ma jiki na rawa, hakan ne ya jawo hankalin sauran suka fahimci abin da ke faruwa. Bilkisu ta cusa kanta cikin cinyoyinta ta sake fashewa da kuka mai tsuma rai. Haka ma Anum kankama Umma ta yi ta fashe da kuka tana faɗin, "Ummu shi ma yayi kamar na Ummu Anum." Rungume su Ummu ta yi a jikinta daga ita har Bilkisu ita ma tana ƙoƙarin haɗe hawayenta. Wannan wani irin tashin hankali ne haka, ta faɗa a ranta cike da tausayin wannan ahali. A take shi ma Jawad aka ɗauke sa zuwa ɗakin kusa da Ummu Anum, aka shiga bashi taimakon gaggawa domin ceto numfashinsa. Sai da suka yi zaman awanni 2 cikin kuka da tashin hankali, sannan suka samu labarin farfadowarsa. A take duk murmushi ya subace musu. Wili ta saka yalanta ita ma tana share hawaye kamar yadda Anum ke ta faman yi. Ba a ba su damar shiga ba don duk an ce suna buƙatar samun hutu, musamman ma Ummu Anum da jikinta ya manyanta. Da wannan albishir ɗin suka samu ƙwarin gwiwar tafiya yin sallar la'asar da lokacin ta yayi. Kowa ya shiga mika ma Ubangijin al'arshi kukansa don shine masanin duk wani sirri da ke a binne Tare da rahama ga bayan da aka zalunta kuma suka jure wa jarrabawar rayuwa ba tare da nuna kosawarsa ba. Sosai yin sallar rai dan ba su ƙwarin gwiwa suka dawo asibitin. Abu ya roƙa takawa akan su je su huta haka nan tunda an ce sun farfaɗo ai. Da ƙyar Umma ta yarda. Bilkisu kam kasa ta da kai tana hawaye alamar ba ta son tafiya. Takawa ya murmushi da yi ma Umma alamar a barci a nan ɗin da ido. Hakan ko aka yi. Bayan sun shiga sun duba su Jawad da Ummu Anum suka tafi, aka bar Bilkisu da Anum da Anwar a nan. Sai Anta Mahafuza. Takawa kuma da Ummu da amintacciyar baiwar Ummu da Abu Sidiq suka tafi. Sai Anwar da Abu su ma suna nan. Su ma dai bayan wucewar su takawan duk sai suka shiga suka duba su suka sake fitowa suka zauna jiran farkawarsu da masu addu'o'i. Kasa haƙuri afansa Anwar ya dan fara ma Bilkisu wasu tambayoyi game da Jawad da ita kanta, dan shi tabbas yana kallon wasu abubuwan na Bilkisu masu mugun kamanceceniya da Ummu Anum. Tafiya, murmushi da ma abubuwa da dama tun a wancan zuwan nata. Hakan sai ya sa kansa ya ƙara kullewa ya shiga tambayar ta ko auren zumunci aka yi masa ita da Jawad. Kanta ƙasa ta bashi amsa da a'a. Ya tasa a'a ɗin nan ta Bilkisu a ransa ya fi sau dubu. Dan shi dai gaskiya bai yarda ba, akwai abin da ita Bilkisun bata sani ba maybe, musamman da yake mata tambayoyin da amsoshin da take bashi. Anwar dai da Anum da Anti Mahfuza na bin su da kallo ne da sauraron su. A haka lokacin sallar magariba yayi, ita ma suka tashi suka gabatar. Sun dawo ne suka Jawad ya tashi. Abu ne ya ce Bilkisu kawai ce za ta shiga, ba don Anwar da Anum sun so ba suka haƙura. Tunda na shigo ɗakin idanuwa na akan suka shi ko nasu alamshi tamkar mai barci, har yanzu yana kwance ne. Amma yanzu an ɗago gadon sama ta wajen kanshi yadda kwanciyar ta ba da style kamar yana a zaune. Na ci gaba da takawa a hankali na ƙarasa gare sa, zama na daidai saitin fuskarsa tare da rankwafawa na sumbaci goshinsa. Hawayen da suka cika min ido suka ziraro suka daga akan fuskarsa. Buɗe idanuwan yayi a hankali tare da riƙo hannuna cikin nashi, kallon cikin ido muka yi juna. Wasu hawayen suka sake salalo mana na tausayinsa, abin da ban taɓa gani daga gare sa ba sai yau. Kuka bas ne gwanin dauriya da shanya abu yi kuka kai. Mahaifiya daban ce a rayuwar kowanne ɗan adam. Mahaifiya ta fi gaban wasa, mahaifiya mutum mafi daraja sama ga komai ga 'ya'ya. Na ayyana a raina ina matsawa jikinsa na kwantar da kaina a ƙirjinsa ina fashewa da kuka. Dan ni ma haka kawai sai na ji ƙaunar tawa mahaifiyar da kewarta. Inna ta gata na, inna ta aba alfahari na da tinƙaho na har ma da takama a dukkan daƙiƙa ta rayuwata. Da wadda shi ma wasu zafafan hawayen da babu zato suka salalo masa ya ɗaura duka hannayensa zaman bayan ta ya rungume ta a jikinsa. Sun kai tsawon lokaci Bilkisu na kukan da shekar ta kasa ɓoye sa. Jagwada na kukan zuci da hawaye masu zafi da raɗaɗi. Buɗe ƙofar da aka yi ne ya saka Bilkisu saurin ɗagowa don ta zata su Abu ne. Shi ma babu musu ya sake ta ta miƙe yana share hawayensa. Ita ma nata ta shiga sharewa da bakin mayafin jallabiyar. Nas ɗin da ya shigo ya nemi afuwarsa don ya jima yana sallama da nokin babu amsa. Hakan ne ya saka shi shigowa direct don tun daga can waje ta CCTV da suke amfani da shi na ganin duk wanda ke a sashen da suke kula da shi. Ya gano ruwan da suka saka ma Jawad ya ƙare har jininsa ya fara zuƙa yana komawa cikin robar ruwa. Shi kam san bai ma lura ba sai da nas ɗin ya kama hannunsa yana cirewa sannan suka gani shi da Bilkisu. Idanu ta ɗan ware waje da alamar mamaki, shi kam sai ya lumshe nasa idanun ya maida bayansa ya jinginar kamar yadda yake da. Nasu ya kammala komai sannan ya fita, su Abu suka shigo duba Jawad ɗin sannan suka yi ta jora masa da addu'o'i. Shi kuma yana amsa masa da kai don harshen sa ya masa nauyi sosai, har yanzu bai jin zai iya furta wata kalma ga kowa idan ba Ummu Anum ba. A rikicin nas ɗin da take tare da Ummu Anum ta shigo tana sanar masa ta farka ita ma, amma ba ta cikin hayyacinta. Da girgen fita aka dinga yi a tsakaninsu don hatta da ji ba a bar su a baya ba shi ma. Tashin hankali kenan, yadda nas kusan biyar ke riƙe da Ummu Anum zai baka matuƙar tausayi. A take duk suka rufu a kanta. Banda Abu da ke tsaye kawai yana kallon yanayin nata cike da nazari. Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya wani ɗin umarni akan su sallame su za su koma gidan, ciwon nata addu'a yake buƙata. Basu masa ba dan sun san shi ɗin babban likita ne mai ba da magungunan musulunci wanda ake maɗauko marasa lafiya daga wata ƙasa mai nisa a kawo gare sa, balle matarsa kuma. A take aka shirya musu maida ta gida. Hankalin Jawad ya matuƙar sake tashi ganin mahaifiyarsa ta koma cikin asalin halin hauka kamar yadda ta bar gida a wancan lokacin. Su kansu su Anwar ɗin hankalinsu a tashe yake nan ba su taɓa ganin ummansu a wannan irin halin ba. Sun dai san tana da wani rashin lafiya da takan fita hayyacinta lokaci-lokaci, amma ba su taɓa sanin dalilin motsawar ciwon nata ba su ma. Da kuma Abu ya dage kanta sai ta dawo normal kamilar mace.
Anwar ya sha tambayar Abu, amma bai taɓa sanar masa komai ba, sai ya ce lokaci na zuwa da zai sani. Da isar su gida, Abu Siddiq da Abu suka rufe akan Ummu Anum da karatun Alƙur'ani mai tsarki. Hakan ne ya ji hankalin su Jagwar, su ma duk suka ɗaura alwala suka zauna suna yi su duka, har Bilkisu da Anum, kai har ma da ma'aikatan gidan da Antu Mahabuza da yaranta, ita ma duk da ƙanana ne, ba bar su a baya ba. A hankali Ummu Anum ta fara lafa daga bige-bigen da take yi, ta buɗe idanuwanta da ke jajir tamkar garwashin wuta ne a cikin su. Tana bin su da kallo, ba ƙaramin tsorata idanuwanta suka ba su ba, amma hakan bai sa sun dakata ba, suka ci gaba. Maidawa ta yi ta sake limshewa tare da kwanciya, jikinta na wani irin masifar rawa. Sai kuma ta fashe da matsanancin kuka. Turaren magani Abu ya tashi ya kunna, hayaki ya fara fita yana baje ɗakin. Wani irin gwanjin kuka ta fara mai ban tsoro, tana magana cikin muryar da daga ji kasan ba ta bace. Ku daina ƙona mu, don ko za ku shekara 1000 kuna ƙona mu, ba za mu bar ta ba. Za mu gama jiya ne a jikinta ba tare da mun bar aikinmu ba. Alƙawari ne rubutacce, za mu kasance da ita har ƙarshen rayuwanta. Don haka kuma bar wahalar da kanku, babu inda za mu je, ba za mu taɓa saɓa ma shugabanmu ba har abada, don shi ma bai taɓa saɓa mana ba bisa umarninmu. Samsu Abu ba saurare su ba, suka ci gaba da abin da suke yi. Haka masu Anwar ba su fasa nasu karatun ba. Yayin da Abu ya ci gaba da zuba magani kala-kala na hayaƙi a cikin birni. Tun suna ihu har suka koma kuka da magira a daina ƙona su, kar a halaka su, sun ba laifinsu ba ne, saka su aka yi. Zuwa wani lokaci kuma sai ta yi shiru, sai uwar zufa take tamkar an jike ta da ruwan zafi. Abu bai dakata da abin da yake yi ba har sai da ya ji ta kirayi sunansa cikin sanyin murya. Ajiye abin da ke hannunsa ya ƙara gare ta, ya ɗago, faɗa ta jikinsa ta fashe da kuka mai ban tausayi. Abu Anwar, yau cikin mafarki na ga wani abu mai ban mamaki da al'ajabi. Na ga mai kama da Anwar wanda tabbas ina da alaƙa da shi. Tashi Abu Siddiq ya fita don ya ba su waje. Abu da ke shafa bayan Ummu Anum yana murmushi ce, ba mafarki kike ba, zahiri ne. Zumbur ta miƙe zaune tana kallon sa, sai kuma ta yi saurin dafa kanta da ta ji ya tsara mata. Kama ta yi ya kwantar yana faɗin, ki haƙuri ki kwanta ki huta, zuwa anjima ko da safe idan Allah ya kai mu sai mu yi magana. Alhamdulillah, na fahimci mun samu na haske saɓanin da ba ma ki taɓa makamancin wannan maganar ba. Ummu Anum dai bata ce komai ba. Hannunta na dafa da kanta, haka barci mai nauyi awon gaba da ita. Duk da ana ta kiraye-kirayen sallar magariba bai hana ta ba. Sai da ya tabbatar barcin ya ɗauke ta sosai sannan ya fito falo. Bilkisu da Anum ya ce su shiga su yi sallah a ɗakin don su dinga kula da ita. Shi kuma suka fita tare da su Abu Siddiq sallah masallaci. Dan da suka fita sallah, Abu ya fahimci Jawad baya jin daɗi, dan da ya kama hannunsa sai ya ji zafi, alamar zazzaɓi na neman rufe sa. Bai ce komai ba, suka yi sallah suka zauna har isha ita ma suka gabatar, sannan suka koma gida. Har lokacin Ummu Anum na ta barci, sai Bilkisu da su ma suka idar da sallah suna zaune sun zuba mata idanu cike da damuwa. Sashin baki Abu ya sa aka gyara aka kai masu Jawad abincin su can. Abu ya ce Anwar ya je ya raka Jawad, ita ma Bilkisu Anum za ta rako ta. Duk wani masoyin su Momi hankalinsa a tashe yake akan ɗauke Shahuda da ɗan Fir'auna yayi. Abin ɗaura kai da ban mamaki shine duk yanda 'yan sanda suka bazu neman su, ba su samu koda mai kama da shi ba. Daidai da wayarsa an kasa samun ta ta kowanne yanayi. Dama ita Shahuda ta wayar nan ta bari ta bata ɗauka ba. Duk kuma inda ake tunanin samun ɗan Fir'auna an je bashi babu abokansa. Hankalin kowa ya ƙara tashi, Mimi kuka take kawai tana zazzaga mata da masifa ta waya akan ya dawo, ita tashin hankalin nan ya mata yawa. Sannan ya saka Kasim ya taho shi ma. Shi dai lallashin da kawai yake idan shi ma hankalin nasa ai ba a kwance yake ba, yana matuƙar ƙaunar Shahuda fiye da zaton mai hasashe. Shi da yake nesa ma da su ya fi son ya fi su tashin hankalin. A ranar ya samar ma Kasim ya shirya ya koma gida zuwa gobe saboda halin da ake ciki. Kasim dai ya amsa da to, don zuwa yanzu bai iya mata ta musu akan komai. Duk abin da ya ce ya yi shi yake yi ko da bai masa ba. Tun a daren ya fara shirin komawa ƙasarsa ta haihuwa, don dama hankalinsa ba ma a kwance yake ba a China, saboda wata cuta da ake tara ɗan ta ɓullo a wani yanki ta ƙasar can mai suna coronavirus. Mutane duk a tsorace suke. Da ƙyar ya iya danna ransa ya je ya yi wata yar sayayya da yake buƙata, ya dawo hotel ɗin da yake kimtsa kayansa. Insha Allah jirgin farko na gobe da shi zai tashi zuwa ƙasar Dubai cikin birnin Abu Dhabi. Daga nan zai hau jirgin da zai sada shi ƙasarsa. Ɗan Fir'auna, ka saka mu a cakwali. Iya ƙofar ɗakin Ummu Adam ta tsaya ta yi min sai da safe. Kaina kawai na iya ɗaga mata ba tare da na ce komai ba. Ƙofar na tura na shiga da sallama a bakina.
Falo ne madaidaici da aka zuba komai cikinsa, sai kamshi mai daɗi ke tashi a ciki. Na sauke kumburarrun idanuwa na akan Bas da ke kwance cikin doguwar kujera, idanuwan rufe. Na yi masa kusan kallon mintuna 2 kafin na ƙarasa inda yake. Durƙusawa ne gaban kujerar, na ɗaura hannuna saman goshinsa. Wani irin zafi na ji zuwu. Don haka na rantsa idanuwa na da sauri. Jin ya ɗaura hannunsa saman nawa, na buɗe ido na, hannun ma akwai zafi shi ma. Harfe idanuwansa suke har yanzu. "Yayin mu, baka da lafiya ne?" Bai ce min komai ba, sai idanuwansa da ke jajir ya buɗe yana kallo na. Hawaye na duk sun cika min idanu. Ya ɗan lumshe nasa idanun, ya sake buɗewa a kaina da girgiza min kansa alamar kar na yi kuka. Ba an kara ba na ji sun salalo kawai hannunsa ya ɗaura saman kumatu na, ya shiga share min ba tare da yayi magana ba. Kusan mintuna 5 muna a haka kafin ya buɗe baki da ƙyar ya ce, "Kukan ya isa mana. Haɗa min ruwa mai ɗan zafi na yi wanka ko zan ji ƙarfin jikina." Kaina an jinjina masa, sannan na yunkura na miƙe. Ƙofar da na gani a falon ya saka ni tunanin ita ce bedroom. Can na nufa kaina tsaye, ko da na tura sai na ƙaramin kicin ne. Rufewa ne na nufi ɗayar ƙofar, ita kam ina buɗewa ne tozali da bedroom babba. Numfashi na ɗan sauke na shiga, ban wani zauna ɓata lokacin kalle-kalle ba, na shiga bathroom ɗin da shi ma ya kasance babba, komai tsaf an gyara shi, sai kamshin fresheners masu daɗi. Daidaita ɗumin ruwan na yi yanda zai masa daɗi, sannan na tara masa. Komawa falon na yi na taimaka masa ya tashi zaune, dan da gaske baya jin ƙarfin jikinsa, amma duk da haka ya min nauyi sosai. Haka dai na daure har muka isa bedroom ɗin. Taimaka masa ne ya cire kayan, ya rage daga shi sai singlet da boxers kawai. Haka na sake taimaka masa zuwa bayan. Duk yanda na so na zame na bar sa ya wankan shi kadai, bai yarda ba. Ya ce na taimaka masa, jikinsa san babu wani ƙarfi. Gashi yana jin jiri, dole na daure ne masa yadda yake so. Sannan na sake taimaka masa muka fito, har kayan barci an kawo mana. Na haka na taimaka masa ya kimtsa, ya sha shayi da magani ya kwanta. Bargo na ja masa na rufe sa, na zauna gefen gadon ina kallon sa. Shi ma dai idanuwansa a kaina. Ba mu jima a haka ba barci ya kwashe sa. Ajiyar zuciya na sauke a hankali ina share kwallar da suka cika min ido. Duk wanda ya aikata al'amarin nan ya cika bakin azzalumi mai busasshiyar zuciya. Ni ma shayin kawai na sha, na ɗauki abincin na maida sashen su Ummu Anum. Sannan da dawo na shiga wankan nema. Masa jikina ne sosai, sannan na ɗauro alwala na fito. Nima ne shirin barcin, na haye gadon na kwanta tare da shigewa jikinsa da har yanzu yake zafi zau. Lamshe idanuwa na ne ina sauraron yadda bugun zuciyarsa ke harbawa. A haka ni ma barci ɓarawo ya sace ni. Washe gari bayan mun tashi daga barci da muka koma na safe, wanka muka yi, muna cikin tunani da zulumin kayan da za mu saka, sai ga sallaman Anwar. Basu ne ya amsa masa tare da zara jallabiya ya fita falon. Babu jimawa sai gashi ya shigo da akwatin mu, kallon sa ne da alamar tambaya. Sai dai bai ce komai bai dora akwatin saman gadon tare da budewa ya ɗauka kayan sa, ni ma ya fiddo min nawa. "Ki taki shirya, suna jiran mu. Su takawa ma sun zo." Yi maganar cikin dasasshiyar muryarsa da tun jiya bata dawo daidai ba. Kaina na ɗaga masa na miƙe. Dan muka fito cikin shiga ta kamala muna ta zabga kamshi. Mun iske Anum a falon su Ummu Anum zaune ita kaɗai, da alama mu take jira. Da girmamawa ta gaida Bas da ke ta faman kallon ta ko kyafta ido baya yi. Ni ma muka gaisa, sannan ta sanar mana duk suna falon, baƙi mu ake jira. Duk suna zaune, an baje abinci kala-kala a tsakiyar falon. Inda muka samu Ummu Anum zaune cikin kamala ya saka mu sauke ajiyar zuciyar jin daɗi. Muka bi su ɗaiɗai muka gaisar. Gaba ɗaya hankalin je akan Ummu Anum yake, kamar yadda ita ma nata hankalin na a gare shi, shi da Bilkisu. Sai dai bata ce komai ba, dan an bari sai an ci abinci sannan ai zama akan hakan. Lafiyayyen breakfast ne da kowa ya tsinci kansa cikin jin daɗin cinsa. Sai dai Bas sakura kawai yake yi, haka ma Ummu Anum bata wani ci sosai ba. Sai kallon jiya take. Bayan an kammala aka gyara wajen tsaf, sannan kowa ya nutsu waje guda. To mai saurare, bari mu dakata anan, sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.